Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. To, Ubangiji Allah ya sa haka, amin. So wannan bidiyo ne akan yadda za ku buɗe ita wannan airdrop ɗin na Gleam Aqua Protocol. Aqua Protocol. So na ce Akuya, to duka dai Akuya Protocol ko Aqua Protocol. So idan za ka buɗe ta, so misali kamar yadda muka ajiye group, muka ajiye link. So ko ina ka samu wannan link ɗin, so za ka zo ka taɓa kan link ɗin ne, ko a Telegram ko kuma a WhatsApp. So da zarar ya kawo ka cikin wannan, so zai nuna maka start farming. So sai ka danna, da ka danna start sai ka danna kuma activate. So da ka danna shi kenan, mining ɗinka zai fara. So ɗazu na fara bidiyo ne, so amma gaskiya bidiyon voice bai fita ba, so kuma babu amfanin bidiyo idan babu voice. So shi yasa kuka ga gashi nan dai na buɗe ta. So da ɗayan account ɗina domin nuna muku yadda za ku yi register. So idan kun yi register, sai ku zo wajen nan na biyu, wajen quiz ɗin nan. So bayan kun zo wajen, so daga nan wajen, so ga quiz nan da aka ajiye muku. So za ku zo ku taɓa wajen go ɗin nan. Haka za ku yi ta yin su, ga su nan daban-daban. So idan kuka zo kuka taɓa wajen go ɗin nan, kuka taɓa wajen go, so za ku zo channel ɗinsu, ya danganta daga YouTube ne, a Twitter ne, ko link ne suka kai ku. So da kun je kun dawo, in kuma Telegram ne kawai ku yi join, sai ku dawo. Sai ku dawo. So da kun dawo za ku ga already daman network ne ya dawo da shi baya. So kun ga na biyu X ne. So haka haka za ku riƙa yin following ɗinsu. So da ka dawo wajen home ɗin, so za ku ga yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. So kusan duk point na duk wannan task ɗin da kuka yi, kusan guda 10,000 points suke ajiye, points suke ajiye muku. So ga kuma wanda kake farming, ga kuma na end, sun wawware su, sun rarraba su gida biyu. Wancan gashi nan, wannan gashi nan shi ma daban. So an gane ko? So idan za ka ɗauki referral code ɗinka, nan kuma za ka zo. So da ka zo sai ka danna wajen copy, sai ka ɗauka ka je ka yi sharing ga wanda za ka yi ma sharing. An gane ko? So wannan shine na za ku buɗe ita wannan Gleam ɗin. So wannan project ne mai kyau shi ma sosai. Duba da wasu 'yan bincike da aka yi a kan shi, so ana masa kyakkyawan zato. So kuma duk project ɗin da ake masa kyakkyawan zato ana sa ran ya cimma gaci ne. So kuma muna fatan dukkanin project ɗin da muke, Ubangiji Allah ya dafa mana baki ɗaya. So ba san me yasa ba network na fita. Okay, so na ɗan goge bot ɗin ne shi yasa. So da za ku gan shi a waje ma. So na ɗan goge shi ne. So yanzu misali bayan ka shiga ka wannan, so idan ka yi register ka yi komai, so bari mu je yawa, so bari mu shiga, gashi nan ya fito. So channel ne wannan. So view bot, bari mu view bot. Okay, ba wannan ba ne. So ba su ba mu ba, so ban ga bot ɗin dai a nan ba. So bari in nuna muku can. So yawa, so ga nawa nan. So misali nan za ku zo kuna taɓa shi bot. In kuka zo nan wurin za ku ga ya nuna muku irin rubutu irin haka. So ka rasa wanne za ka taɓa. An gane ko? So za ka iya ganin wannan kana iya taɓa shi, kuma za ka iya ganin wannan kana iya taɓa shi. Duk wanda ka taɓa, kana taɓawa haka, so za ka jira shi kawai da zaran ya buɗe ma, so kawai sai dai ka ta claim. So kun ga yanzu a wannan da suka rage min ƙalilan ne, sai in zo in claim. So an gane ko? So sai a yi ƙoƙari a dage da shi wannan farming ɗin. Sai sannan ga wani mining ne. So wannan mining ɗin shi ma game, so na ajiye mai ko shi kwanaki. So idan ka san cewa ka daina claiming ɗin, so ka dawo da shi ka cigaba da claiming, domin mining ne mai kyau. So ko kuma daman can kamar sun mining ɗin ya ɗan tsaya ne saboda phase by phase ne. So sun dawo phase 5 ina ga muke yanzu. So ya kamata a ce ya kamata ya kasance ana tafiya komai tare da kai. So duk phase ɗin da aka yi kasance ka yi ƙoƙari ka yi participating yanda ya kamata. Sannan akwai irin su Blum, akwai irin su wanda duka aka yi verify nasu, kamar dai su yake da suna TapSwap. So za ku gan su, ga su nan. So now ga Dogecoin shi ma. So wannan shi ma dai suna kan shirye-shirye. So wannan nake so shi ma nuna muku shi wannan time coin ɗin. So yanda ake mining ɗin shi, misali in ka shiga start ɗin. So su kaman mutane sun fara musu yawa su ma. So network ɗinsu yana ɗan tsayawa sometimes. So za mu iya danna nan, okay, so ya ma buɗe. Yawwa, so in ma bai buɗe ba, kana iya taɓa nan wajen yanka yankan nan guda uku, sai ka danna wajen reload page ɗin nan, zai ma reloading. Ko kuma in ka taɓa open bot ɗin nan, zai ƙara dawo da kai baya, sai ka ƙara shiga. An gane ko? So wannan mining time ton kenan. So wannan mining ne yake da wannan, wato watch mining kenan, wato mining na agogo. So za ku ga kowa idan ya buɗe yana da wannan agogon. An gane ko? So in kana so ka yi upgrading, so nan za ka zo. Na farko nan ake mining dai. So idan kuka danna wajen mining kuka yi claiming, so shi claiming ne da kuma activated. So in kai claiming, dole sai ka yi activated mining ɗinka kafin kuma ya ci gaba da yi ma mining. An gane ko? So ba wai ka yi activate, ka yi claiming kawai ka fita ka bar shi ba, a'a, kamar irin su Blum ne. Blum in aka yi claiming ana tsayawa a yi activated farming ɗin domin zuwa wasu awannin ka dawo kuma ka ƙara tarar da ya ajiye ma shi. So haka zalika shi ma wannan time ɗin, idan ka yi claiming, za ka ƙara jira, za ka ƙara sanya, za ka ƙara yin activated mining so that anjima in ka dawo sai ka ƙara yin claiming. In baka yi activated ba, ya maƙale ne a nan wurin. An gane ko? Ba zai tara ma komai ba. So yanzu kun ga saura min awa 6 da minti 4, wasu 'yan awanni ne Suke warewa ƙididdigaggu wanda za ka dawo ka ƙara yin mining. Za ka riƙa duba awa nawa ne, sai ka dawo ka yi mining saboda ka samu akan lokaci. So na biyu, sai ku zo nan wurin, wajen nan wurin da kun zo wajen. So sai ku zo daga nan ku je ku yi tasks ɗin su haka. So duka ni na yi nawa. Sai ku zo can nan wajen, shi kuma sai ku zo ku yi inviting mutane. So sannan ka yi inviting mutum, nan za ka zo kana claiming da sai abin da ya ajiye ma. Da ka zo nan kawai sai ka danna claim, suka ajiye ma. So kuma mining ne wanda za ku ga cewa a gaskiya ba sa wani ba da shi da yawa, duba da yanayin potential na shi project ɗin. So muna sa kyautata zaton cewa project ne wanda zai fita da daraja insha Allahu ta'ala. So in Allah Ubangiji ya dafa musu. Sai kuma next page shine nan wajen, shi kuma wajen siyayya ne. Za ku ga cewa a wannan shine agogo free wanda bai da kowane level, babu wani abu da zaka ba da, za a baka shi. Wato free agogo ne ga dukkan wanda ya shigo a new user. So matuƙar kana buƙatar kai upgrade zuwa new watch wanda zai baka dama da zaka riƙa samu da yawa, kamar misali bot ne wanda irin so zai ƙara ma storage ɗinka ya faɗaɗa, sannan kuma ya baka dama mining ɗinka ya riƙa ƙaruwa da wuri. So sai ka zo ka riƙa yin upgrading irin wa'innan. So gaskiya kuma upgrading ɗin in dai ba wai ka dage da mining ɗin ba, so da wuya ka kai matakin da zaka iya yin wa'innan upgrading ɗin. Irin ma wannan ma wannan 500 ɗin nan. So gaskiya sai an yi ƙoƙari an dage. So ko kuma ka je ka yi tasks ɗin nan. So gaskiya ko ɓangaren referral ba su ba ma referral ƙarfi sosai ba shi wannan mining ɗin. So sun fi ba ma ɓangaren dagewa ka haƙa yanda ya kamata ƙarfi. So ka yi haƙo, sannan ka yi ƙoƙari in akwai 'yan uwa kusa da kai, ka yi ƙoƙari ka yi invite nasu cikin wannan project ɗin. Dukkanin wani project da ka san yana da kyau ma, shi ma ka je ka yi invite nasu. Sai ka zo ka danna wajen nan, in ka tara abin da ake da buƙata, nan ɗinka ya kai 500. Sai nan kuma wajen nan, bari mu shiga shi kuma mu gani. So tsarin project ɗin, ga roadmap ɗinsu na su sun ba da tun kafin a yi nisa. So roadmap ɗinsu shine na farko time farming, za a fara farming shi wannan time ton ɗin. Na biyu kuma time queues, za su fidda queues kenan wanda muka nuna a nan wurin. Na uku kuma time friends, wanda shi kuma an riga da an fidda shi ma a nan. So na biyar menene? Na huɗu kai shine time stake, za su fidda tsari wanda za ka iya yin staking, kamar misali kamar yadda WD W coin yake wanda muke mining shi ba a Telegram. Sannan time NFT, za su fidda NFT ɗin shi. Time game, za su fidda game kamar ina ga irin su Bloom, irin na Bloom wanda ake zuwa ana participating. Time University, bayan sun yi time university nasu, time launch sai kuma a yi launch na shi wannan part ɗin nasu na time ton. Sai kuma time airdrop, sai a yi airdrop na shi wannan time ton ɗin. So an gane ko? So wannan shine a taƙaice. Suka ce kuma all the most interesting things are ahead with us, the time can work for you. So wannan shine. Sannan bari mu ga. So wannan shine dangane da time ton. Sai mu gani wani mining ne nake so in nuna muku. Sometimes ina so in yi muku update akan wasu, amma ba na samun damar da zan yi bidiyo. So misali yanzu idan ka zo nan wajen Memefi, misali ga Memefi nan, bari mu shiga Memefi. So da zarar Memefi ɗinka ya buɗe, so daman already Memefi a yau dai sun fidda new tasks wanda za a je a yi participating. So inda za ka shiga shine nan wurin, nan wajen N ɗin nan. So already ni na riga na yi nawa, kamar ma sun ɗauke shi. So a nan muga nan za ka shiga. Sai ka zo daga nan ƙasa. So network ne. Ok, sun ɗauke shi nan. So sun ɗauke kayan su. So na muku magana akan bot ɗin nan da za ku je ku siyi ko kuma ma kuka siyi. So wasu ba su san amfanin shi ba. Ba wai shine da kanshi zai riƙa tara kanshi ba, a'a. Za ka riƙa zuwa kana activated ɗin shi ne da kanka. So misali kun ga yanzu saura second 23 da minti 23 da wasu 'yan sakwanni in dawo in zo in claim na shi wannan abin da zai ajiye mun. So nan zai abin da zai ajiye mun shine 129,600. Ya zan yi in dinga activated ɗin shi? Nan zan zo wajen boost. So bayan ka siya robot a nan wajen, so kun ga ina da damammaki guda uku. So gashi nan a nan wurin. So ina da damammaki guda uku, wannan babu banda dama ko ɗaya yanzu. So in ka zo da safe, kullum da safe za ka ga nan wajen duka ya zama 3 3 3 3/3. So wato kana da damammaki guda uku. In ka je ka kunna shi sau ɗaya, bayan awa 3 ka dawo kai claim, so ya rage ma guda biyu. Haka haka za ka riƙa yin saka cinye su kullum daily. An gane ko? So zai baka dama da za ka riƙa samun shi wannan Memefi ɗin da yawa. Sannan akwai recharging ɗin nan wanda zai ƙara, in ka yi cinye wancan na waje, sai ka ƙara zuwa kunna wannan ka same shi da yawa. Wannan ma tabot wanda zai baka dama ka riƙa claiming da yawa. So an gane ko? So a riƙa ƙoƙari ana kunna wa'innan. So wannan shine. So kada a manta dai kamar kullum a danna mana alamar subscribe a YouTube channel namu Real Yusuf Fan TV, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu. Sannan kar a manta a danna mana liking, share, comment, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa na jajircewa akan kawo muku sabbin videos namu akan update ɗin da muke da shi ko aka same shi a cikin wannan crypto space ɗin. Kar a manta a danna mana alamar subscribe. Assalamu alaikum warahmatullah.